Har yanzu dai ana ci gaba da zira ido domin a ga irin yunƙurin da gwamnatin Najeriya za ta yi akan rashin imanin da aka nuna wa wasu musulmai a garin Jos, inda haka kawai aka tare su aka yi musu yankan rago kuma aka raunata wasu.
Nisa ki tausaya ki ban masauki.
Kuma waɗanda aka kashe ɗin musulmai ne 'yan Tijjaniya, inda aka tare su a lokacin da suke dawowa daga jihar Bauchi, inda suka halarci zikirin Juma'a wanda 'yan Tijjaniya suke gabatarwa a kowace ranar Juma'a. Kuma wannan mummunan al'amari ya faru ne tun a cikin satin da ya gabata, inda gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta ɗauki dukkan matakin da ya dace wajen kamo masu laifin da kuma hukunta su.
Kwankwasa nake ke ce za ki min na marfi.
Sai dai wasu da dama suna ƙorafi cewa a haka abubuwa suke shan ruwa a Najeriya, wato za a yi ta magana ne kawai har abin ya shiririce ba tare da an ɗauki wani mataki ba.
Za ya cika kundi.
To wasu dai daga cikin musulmai sun yi alkawarin cewa ba za su taɓa lamunta da wannan ɗanyen aiki da aka yi ba, cewa za su ɗauki doka a hannunsu matuƙar dai sun ga gwamnati ta kasa yin komai akan lamarin. To a nan ma dai ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Kannywood kuma ɗaya daga cikin shugabanni a masana'antar, wato Alasan Kwalle, wanda aka fi sani da Baƙin Wake, ya aika zazzafan saƙo zuwa ga gwamnati akan wannan al'amari. Bari kuma ku ji abin da yake cewa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ina so in yi amfani da wannan damar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so in yi amfani da wannan damar a miƙa saƙon ta'aziyata ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda suka tafi zikiri akan hanyar ta dawowa gidajensu aka tare su a garin Jos, wani ɓangare daga cikin garin Jos aka yi musu wannan ta'addanci. Ubangiji Allah gafarta musu, mu kuma Allah ba mu haƙuri da wannan rashi. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in kira ga gwamnati, musamman gwamnatin jihar Jos da kuma gwamnatin tarayya, cewar irin wannan cin kashi ba da ake mana mu musulmi, tsakani da Allah abubuwan nan fa suna yin yawa, abubuwan nan suna yin yawa. Ko menene in ya taso aka taɓa musulmi sai ka ji shiru, amma idan wani ɓangare aka taɓa wanda ba musulmi ba shine zaka ji an tada hayaniya, ana ta abubuwan da kamar su su kaɗai ne 'yan ƙasa na gari. To billahi allazi la ilaha illa huwa, muna son a ɗau matakin da ya kamata a ɗauka akan irin wa'annan 'ya'yan iskan da suke a cikin garin Jos. Ai ƙasar ba taku bace ku kaɗai, mu ne ya kamata fa mu yi muku alfarma ku zauna, amma mun zauna da ku salin ali tun iyaye da kakanni, amma ba ku da wani abu, kullum sai tunanin ku gaya za ku ga bayan mu. Wallahi tallahi ƙarya kuke, ba wani ɗan iska da ya isa ga bayan musulunci da musulmai, ina gaya muku. Kuma billahi azim, arnan Jos wasu daga cikin ku, dan ba mu ce duka ba, arnan Jos wasu daga cikin ku, arnan Jos da wasu daga cikin arnan Kaduna, billahi azim ku kiyaye mu, wallahi tallahi ku kiyaye mu. Ba za mu zauna muna ji muna gani ana cin mutuncin addininmu, ana cin mutuncin annabinmu, ana cin mutuncinmu, kuma kawai shugabanninmu mu zauna kullum ana cewa mu mu zauna lafiya, mu ne masu son zaman lafiya. Wallahi a kiyaye mu, wallahi tallahi arnan Jos wasu daga cikin ku masu son tada fitina, ku kiyaye mu, ku kiyaye mu. Allah ji kan ƴan uwanmu da suka rasu, ko muna sauraron mu ga abin da gwamnati za ta ɗauka na mataki akan waɗannan mutanen, tunda mun samu labarin an fara kama wasu. Assalamu alaikum.